أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratar Ra'adi. Idan ba mu manta ba, mun karanta aya ta 23 daidai cikin suratar Ra'adi, inda Allah tabaraka wa ta'ala mana bayani makoma na ulul albabi. Kuma duk da cewar Allah tabaraka wa ta'ala ya kwaranyo mana su wane ne ulul albabi, domin su ulul albabi su ne waɗanda ake musu kyakkyawan hisabi kuma za su shiga aljanna. To kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana ɗabi'unsu, halaye ne suke da shi na nagarta, cika alƙawura, rashin warware alƙawari, sada zumunta, tsoron Ubangiji da kuma tsoron ranar da Allah tabaraka wa ta'ala zai yi hisabi. Sun fahimci duniya a ma'anarta ta duniya, kuma sun san mecece ita. Wannan bai hana su su nemi lahirarsu ba a cikin duniyar, kuma bai hana su nemi duniyar a cikin duniyar ba. Amma sun fahimci ɗan adam yana da buƙatar fuka-fukai guda biyu don ya samu rayuwa: fuffuke wanda yake ɗaukar jimirin rayuwarsa da kuma fuffuke da yake taimaka rayuwarka ta dawwama har abada na shiga aljanna. Da su ne guda biyu ɗan adam yake kaɗawa sai ya miƙe tsaye. Sun fahimci rabbana atina fid duniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa'annan su ne ulul albabi. Za su shiga wata irin aljanna ta ni'ima, in ji Allah, kuma aljannar dawama ake a cikinta, babu lokacin da ake cewa an fita. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa musu hatta iyayensu da matansu da 'ya'yansu, in suka yi nagarta irin tasu, Allah zai haɗa su ma gaba ɗaya a gidan aljanna. Da aka ulu albabi sun fahimci akwai aiki a kansu na yin ƙoƙari na tserato da iyayensu, na yin ƙoƙari su tseratar da matansu, na kuma yin ƙoƙari su tseratar da 'ya'yansu gabarin shiga wutar jahannama. Sun fahimci ku anfusakum wa ahlikum nara, cewa ka ceci kanka kuma ka ceci iyalanka gabarin shiga cikin wutar jahannama. Wata al'umma ce da ta fahimci gaskiya kuma ta fahimci menene ƙarya. Rayuwarta akwai nutsuwa a cikinta. Idan suna da iyaye suna alfahari da su saboda suna mutunta su. Idan suna da 'ya'ya, 'ya'yan na alfahari da su saboda ya san ya mori uba ko kuma ya mori uwa. Haka idan suna da mata ko miji suna alfahari da su. Waɗannan su ne ulul albabi. Aljanna da za su shiga, duk abin da za a faɗa maka a aljanna kwatance ake ma, kuma ana kwatanta maka da wani abin da ka sani ne a duniya domin ka fahimci aljanna. Amma babu wani kwatance na duniya da yake ba da ainihin aljanna, babu shi. Domin abin da yake cikin aljanna babu shi a duniya. Shi da duk abin da ranka yake so za ka samu. To ita kuma duniya ba ta da wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fiha ma la ainun ra'at. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, wala udhunin sami'at, kan nan kunne bai taba jinta ba, kan nan zuciya bata taba yin tunaninta ba. Wannan shine aljanna. To shi yasa idan Allah zai gwada wa dan adam aljanna sai ce masalul jannati allati wu'idal muttaqun, sai a ce da kai fiha anharu min ma'in ghairi asin. Wa'annan misali ake bugawa dan adam ko zai fahimta. A buga dan adam misali domin shi dan adam din ya fahimce ta. Amma aljanna, duk abin da ka gani a duniya malam ba aljanna ba ce. To shi yasa Allah ya faɗa mana a cikin suratul Baqara, yace duk lokacin da aka azurta dan adam da wani arziki a wannan duniyar tamu irin ta duniya, aka azurta dan adam da shi a aljanna, Allah tabaraka wa ta'ala sai yake faɗa mana magana, sai yake cewa wannan arziki Da ake azurta ɗan adam da shi a lahira, wallahi in ya kallo sai ya ce, a hazal ladhi ruziqna min qablu, ya ce wannan wani irin arziki ne da aka ba mutum gabani, ai mun santa. Sai Allah ya ce a'a, wa utubihi mutashabihan, wato kamanni suka yi amma ba ita bace. Dan daga nan dan adam zai fahimta arzikin aljanna wani abu ne daban, domin duniya ba a iya kwatanta ta da aljanna. Amma tun da a duniya kake rayu, to dole a maka kwatance da abin da ka sani domin ka je ka ga wani abin da kai baka san shi ba. Amma dai kalma ɗaya ya ishe ka, wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. To kan shi ita aljanna daga lokacin da ka fuskance ta, ka kalli ko'ina, ka yi tintintini, wato ni'ima ne da kuma mulki mai girman gaske. Kuma aljannar ba ta ƙarewa. Wannan shi ne aljanna. To kuma mun karanta bayani daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala inda ya faɗa mana irin aljannan da ulul albaba za su shiga. To kuma akwai wani abu, wato shi ɗan aljanna saboda ni'imar da ya samu, Allah Tabaraka wa ta'ala na yi masa aike. Wato babu daɗi da ya wuce a ce Allah ya aiko wani gurinka. Shi yasa wawa ne Allah zai aiko masa manzo ya ƙi yin imani da shi, domin darajar ta kai daraja a ce Allah ya aiko ma wani. Ko a duniya nan da muke ciki, a ce ga wani babban mutum ya aiko maka wani a matsayin ɗan saƙo, za ka ji an mutunta ka kuma an daraja ka. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mana manzanni a matsayin 'yan aike, su zo daga Allah suke su kawo mana saƙo mu karɓa. Wannan saƙon idan ka runguma ka tsira, in ka yadda shi wuta kai bayan mutuwarka. To amma ɗan adam ya kasa fahimtar wannan. A lahira Allah Tabaraka wa ta'ala zai wa ɗan adam aiki. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wal mala'ika yadkhuluna alaihim min kulli babin. Wannan aikin Ubangiji ne, don ba wanda ya isa haka kawai ya shigo maka cikin aljanna sa bai isa ba. Kana da aljanna, ɗan adam ya shigo ma ko wani mala'ika haka kawai aljannar taka bai isa ba, amma aike ne daga wajen Ubangiji, kamar inda ya tabbata a wani hadisi. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake aiko mala'ika da wani saƙo. Saƙon da yake aiko sa da shi shine abin da mala'iku za su gaya ma. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, yake cewa salamun alaikum.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Mala'iku su ce salamun alaikum, kana gidan aljanna mala'ika ya ce amincin Allah ya tabbata a kanka. Wato idan aka ci da ɗan adam salam shine aminci. A Hausa haka muke fassara ta, duk da ta ƙunshi abubuwa da zan ambata mana a yanzu wanda ya isa ɗan adam ya fahimce ta. Ana nufin ka tsira daga duk wani bala'i da fitina. Wato kai ka tsira, zuciyarka ta kuɓuta daga dukkanin wani bala'i da kuma datti. Can aka ce illa man atallaha bi qalbin mai salim, wanda ya zo wa Allah ga wata zuciya kubutacciya babu datti a tare da ita. Aminci ya tabbata a kanka shine duk wani bala'i Allah ya ɗauke maka shi. Babu wani abin da za ka samu a gurin malam sai abin da yake daidai ne da kuma annashuwa. Idan ɗan adam ya ga lailatul qadari, ai akwai farin ciki a ciki. Allah yake cewa mala'iku suna sauka da kuma ruhi a cikinta bi izni rabbihim min kulli mai amrin, sai aka ce salamun hiya hatta matla'il fajr. Wani irin aminci ne Allah ya ce zai tabbata a wannan lokacin, wallahi sai alfijir ya keto. Cikin aminci ake. Me aminci? Tsira, kuɓuta daga bala'i, wato hawa ta dummun tsira. Duk fitinar da ake yi kana samanta sai dai ka kalla, amma ba ita to kai gare ka ba. Shi yasa wanda bai fahimci salamun alaikum ba shine zaka ga wai in yana rikici da wani, in abokin gabansa ya ce da shi assalamu alaikum, sai mutum ya murtuke fuska ki ansawa. To sai ka gane to da kai da abokin gaban waye wawa.
Kai dai ka san kai wawa ne, mutum ya dube ka ya ce amincin Allah ya tabbata ne a kanka, yana nufin duk wani bala'i Allah ya yi ma, ƙasƙanci Allah ya cire ma, bala'i Allah ya yi maka, talauci da tsiya Allah ya maka katangan ƙarfe gabaransa, Allah ya tsawaita maka rai, ya baka kwanciyar hankali da zaman lafiya cikin iyalinka da 'ya'yanka, ya buɗe maka duniya ka more ta, ranar tashin alƙiyama shigar da kai aljanna. Amma saboda tsabar jahilci sai ka murtuke fuska, ba za ka ce amin ba. To da ka ce amin ba, baka ansa masa ba, tsakaninka da Allah waye wawa? Shi yasa duk lokacin da kake rikici da mutum, mutum ya kalle ka ya ce da kai assalamu alaikum, malam ka ansa, ya zama abokinka. Ba ka da wani kuma aboki a duniya a wannan gabar irinsa, domin ya ce amincin Allah ya tabbata me a kanka. Mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala za su zo ga ƙofar ɗan aljanna, saboda Ubangiji ne ya aiko su, sai ya ce da shi mai salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku. Amma fa akwai dalili. Wato ba ka samun aminci a ranar tashin alkiyama sai ka aikata wani abu a duniya. To menene suka aikata a duniya? Sai suka ce bi ma sabartu, saboda juriya da haƙuri da kuka yi wajen bautawa Allah. Idan mutum ya kalli wanda zai ga mala'ikun sun baka saƙo, shine aminci ya tabbata a kanka, amma me bi ma sabartum, saboda haƙurin da kuka yi. A shekinan duk mutumin da ka gan shi a aljanna, malam ya haƙuri. To kuma duk mutumin da ya ce da kai ka yi haƙuri, malam ya taimaka ba. Domin ɗan adam yana samun shiga aljanna ne lokacin da ɗan adam ɗin ya jure wajen bautar Allah, ya yi haƙuri, ya yi yafiya a kan zaluncin da aka yi mara, ya danna zuciyarsa, ya hana son zuciya ta yi rinjaye a kansa, ya hana sha'awa ta yi masa tasiri, ya bi manzan Allah sau da ƙafa, ya kuma yi haƙuri. Daga lokacin da ɗan adam ya wannan, hankali ya kwanta. To kuma abin mamaki, wanda bai yi haƙurin ba fa, ba fa zai fi ka jin daɗin duniya ba. Idan ka kalli mutum guda biyu aka ce wannan yana da haƙuri, wannan bai da haƙuri, za ka ga wa yake wahala a duniya a cikinsu. Za ka ga mara haƙurin shi yake wahala, domin shi yake cikin ƙunci. Duk inda ka kalle shi za ka ga ransa yana tafarfasa kuma fuskarsa a murtuke. Malam, me ya zafi? To amma idan mutum ya zan mai haƙuri ne, duk inda ka kalle shi za ka ga yana annashuwa, kuma zuciyarsa tana cikin mai sauƙi, domin ya falwalawa Allah komai. Wata mata ta faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata magana, samun ta yi jikin kabari tana kuka, ɗanta ne ya mutu. To kuma ka san mace da ɗa akwai wannan ciwon, tana kan kabarin tana zubar da hawaye tana kuka. Sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya ce, baiwar Allah, ki yi haƙuri, ki nemi ladan wannan gawar. Ta ce, ina raba ka da ni. Bata san manzon Allah ba ne. Bayan sallallahu alaihi wasallam ya tafi, sai aka kira ta aka ce, kin san waye wancan? Ta ce bata sani ba. Aka ce ai manzon Allah ne. Kuma irin haƙurin manzon da ta faɗa masa wannan maganar, ya yi fushi, ya maida mata martani bai ba. Manzon Allah ya kama kafarsa sallallahu alaihi wasallam kawai ya wuce mai gida. Haka ta tafi ta samu manzon Allah a gida. Aka ce walam tajid inda hu bawwabin, wallahi ba masu gadi a kofarsa. Haka ta samu ƙofar ba kowa a ciki, ta je ta yi sallama, sallallahu alaihi wasallam ya fito, domin haka yake. Ta ce wallahi ban gane ka ba, ka yi haƙuri, ban san kai ne manzan Allah ba. Sai ce ai innama sabaru inda sadamatil ula, ai wannan bugun farkon da aka yi ma, ai a nan haƙuri yake, ai ni kina min wannan abin, ai na haƙura, ai ba sai kin zo ba. Wannan shine sallallahu alaihi wasallama. A lokacin da kika yi wannan ɗabi'a, ni na haƙura ai. Kuma manzon Allah ya haƙura sallallahu alaihi wasallama, kuma ya manta, kuma ya riga ya ci gaba da al'amuran gabansa, kuma wannan bai rage masa daraja ba. Shi sa haƙuri ba ya rage wa mutum daraja. Juriya akan ibada ba ta rage wa mutum daraja. Jama'a, mu sallah mu jure, Mu yi azumi mu jure. Mafiya akasar muna juriya azumi. Malamai, yunwa ce, babu abin da ɗan adam baya so a duniya irin yunwa. Idan ka duba dukkanin rayuwarmu, ƙoƙarin da muke shine kada mu ji yunwa. Haka ne? Shi da ƙoƙari. In kaga mutum ya je aiki, malam, yunwa yake yaƙa. Idan kaga mutum yana kasuwa, yunwa yake yaƙa. Domin abu na farko da yake yaƙa menene? Yunwa ne. Sai lokacin da ɗan adam ya ji cikinsa ya cika, sai ya fara tunanin tufafi da kuma inda zai sa kansa. Shi sa ko da Ƙureshawa, Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya saukar da aya a kansu yake cewa: li ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu mai rabb hadha albayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ya ce game da Ƙureshawa, Allah yake cewar sun yi ƙoƙari na sabo na a fita a buga, a je a nema na halaliya ta hanyar kasuwanci da fatauci, a fito a nema cikin hunturu da bazara. Suna yin wannan abin. To su bauta ubangijin ɗakin Allah, shine Allah. Wannan ubangijin shine ya ciyar da su daga yunwa, saboda sun fita sun nema, sun yi gwagwarmaya, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ansa ƙoƙarinsu, ya karɓa, ya musu albarka, yunwa ta rabu da su. Laka kada ka zo an ce da kai allazi at'amahum min ju'in, sai ka je kai zaman ka kana kallon Allah zai ci da kai daga yunwa. Malam, sai an yi noma. Malam, sai an fita an nema, sai an yi gwagwarmaya. Bahaushe na kiranta faɗi mai tashi. Sai an faɗi, sai an tashi, kuma a yi ƙoƙari a tabbatar abin da aka samu halal. To kuma sai Allah ya albarka a ciki. To ala ayyi halin, sai Allah ce su bauta ubangijin wannan ɗakin wanda ya ciyar da su daga yunwa. To kenan ɗan adam an umarce shi da bauta a Allah bayan ya fahimci cikin sa ya me ya cika. To ku duba yadda yunwa take, amma yau abin mamaki, mu da ku dukkanin mu azumi muke. Yanzu akwai wanda ya yi hamma ta fi 100 yau, ba mamaki, saboda yana jin yunwa. Wani idanunsa sun zazzare, wani haƙoransa baya iya haɗa su saboda yaƙe yake yi na yunwa. Amma mai sa muka jure? Saboda Allah. Wato yunwar da muke ji mun jure mata ne saboda wa? Allah. Wani abu muke so gurin Ubangiji, shi yasa muka jurewa yunwar. To wannan shine haƙurin da ake magana. Yadda ka iya jurewa yunwa, wanda ita ce abin da ka fi tsoro a rayuwarka, to za ka iya jurewa dukkanin ibada wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala umarce ka ka yi su akan wajabci. Za ka iya jurewa ibada wanda manzon Allah ya umarce ka ka aikata su akan nafila. Za ka iya jurewa bala'i na shaɗan wanda yake ƙoƙarin ya ziga ka ka ɗauki matakin da za ka ce wayyo Allah gobe kuma kai da na sani. Wannan yunwar da ka ci yanzu ka jure mata, wallahi wani yana nan tun safe ƙidaya yake yi, ƙarfe kaza, ƙarfe 2, wayyo Allah, ƙarfe 3, ƙarfe kaza, haka zai ta yi. Amma da za ka kama shi ka buɗe bakinsa ka zuba masa ruwa ka ce sai ya sha da gaske, zai ji a duniya kamar halaka shi kake so kai, saboda duk abin da zai karya masa azumin na malam baya so. Ya yadda ya ji wannan yunwar dan Allah. To mala'iku suka ce salamun alaikum bima mai sabartum, aminci ya tabbata a kanku saboda haƙuri wanda kuka yi. To akan wannan haƙurin da kuka yi, sai mala'iku suka ce kai, ko kuma a'a, wannan magana Allah ce ya ce fa ni'ima uqubad dar, wannan gidan makoman nan kai, Allah ya ce ta yi. Wato wanda yake faɗin maganar shine wa? Allah. Allah ya ce wannan gurin yayi. Ba za ka fahimta ba ko? Domin daga baki na kake jin kalmar nan, amma ka ji abin daga bakin Allah ne yake faɗa. Kun san me faru? Idan yanzu wanda ya fi kowa kuɗi a duniya ka gina wani gida, ya zo gidan yana ta leƙe-leƙe, ce kai malam, gidan nan ya ginu, kuma ya fi kowa kuɗi a duniya. Tsakaninka da Allah, in za ka fito ya za ka fito? Kai kanka ka san ka gina me Gida kuma in an tashi magana, in wani ya zo ya ɗan kalli gida, ce kai malam kalla da kyau, wane ma da ya zo cewa gidan nan yayi. To ya kuma kake kallo a ce Allah wanda duk zai halarci komai yana ce da shi kun fayakun? Babu abin da Allah ba zai iya halitta ba, komai shi ya halitta, kuma zai ce kasance, sai abin ya kasance. Allah ya dubi inda kake ce kai gurin nan yayi. Malam kun san ba ƙaramin daɗi ba ne. To shine fa ni'ima uqubar dar, wannan gida, wannan makoma, Allah ya ce ta yi kyau. Shi yasa wasu kuma sai Allah ya ce wa sa'atu me masira, kai wannan gurin naku Allah ya ce yayi muni, bai da kyau, yayi muni. Allah ya sauke. Amma wannan gurin Allah ya ce madalla da ita. Shine Allah tabaraka wa ta'ala sai kuma ya ɗauko mana wasu labarin. Yanzu an mana bayani akan su waye ulul albabi, wa'annan al'ummu wa'anda ma'abota ƙwaƙwale ne da hankali, wanda na faɗa muku har yanzu akwai damar ka zama ulul albabi. Ƙofar ta ame a buɗe take, ba a hana ɗan adam shiga. Da haka za ka iya zama ulul albabi. Amma yanzu in ba ka zama ulul albabi ba, to za ka zama ɗaya. Wato kun san ranar tashin kiyama Allah ce yoma idin me ya tafarraqun ne, ranar da al'umma za su rabu biyu ne, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wato wasu suna aljanna, wasu kuma suna wutar sa'ira. Malam babu magana wannan na uku ne, ba na uku, babu. Afaman yulqa fin nari khairun amma ya'ti aminan me yawmal qiyama. Allah ce i'malu ma shi'tu. Malam gidan guda biyu ne, ko kana aljanna ko kana wuta. A duniya ko kana mutumin kirki ko kana mutumin banza. Alam Allah Ubangiji ya sauke. A cewa mutum me mutumin banza ne. Allah ce wa hadainahum me najidai. Wannan shine shari'a. Ko ka zan kana kan shiriya wancan, ko ka zama kana kan shiriya wa'ancan. Shiriyar da biyu ce. Kada ka ɗauka wai akwai wani yanayi wai kai babu ruwanka. Malam da ruwanka, duk mutumin da ya zo duniya da ruwansa, da ruwanka. Ruwanka shine ka shiga ɓangaren da za ka zama ɗan aljanna ko ka shiga ɓangaren da za ka zama ɗan wuta. Ga ɓangaren 'yan wuta, Allah ya sa ba mu a cikinta. Allah tabaraka wa ta'ala ce wallazina yanquduna ahadallah.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Allah yake cewa waɗanda ba ulul albab ba, waɗanda ba mutanen kirki ba. Allah yake cewa wallazina yanquduna ahadallah, waɗanda suke warware alƙawura da yarjejeniya da suka yi da Ubangiji. Suna warware alƙawura da suka yi da mutane. Idan yi alƙawari malam baya cika. Idan aka aminta da shi malam sai ya yi ha'inci, mutumin banza ne. Duniya ta yadda wannan mutumin banza ne. Allah ya sauke. Idan ya yi alkawari malam sabawa zai, in magana za ta fito daga bakinsa malam ƙarya zai. Yadda ka ga alamar munafiki haka yake da ita, tsagwaron munafiki ne. In ya samu dama a kanka babu wani alheri da za ka samu tare da shi. Innahum yazharu alaikum la yarqubu fikum me illa wala zimma. In Allah ya bashi sa'a a kanka wallahi babu sauƙi da zaka samu a rayuwarsa. Idan Allah ya ɗora shi a kanka kun shiga uku. Idan aka ce zai shugabance ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Matarsa wayyo Allah take faɗa a kansa saboda mugu ne. ‘Ya'yansa ba sa iya faɗa ne, amma zuciyarsa tana cewa ina ma ba wannan ba ne mahaifinmu. Zaman duniya kawai yake, al'umma kalma ɗaya suke so su ji. Su ji an ce ya rasu sai su ce Allah ya ji kansa a baki, amma Allah kaɗai ne ya san me yake zuciyarsu.
Saboda malam bai yi ba. Wannan ɗan adam Allah ke cewa su ne waɗanda yanquduna ahadallah, suke warware yarjejeniya da suka da Ubangiji, min ba'di misaqihi, bayan an kulla shi sai su warware ta. Duk wani abin da ka sani an kulla da su, wallahi sai sun ci amana. Malamai maciya amana ne, ba kuma sa jin kunyar cin amana, maciya amana ne. Duk abin da aka yi da shi sai ya yi cuta. Azzalimi ne nan ba guda, mugun mutum ne, algungumi ne shi, munafiki. Wannan wani irin mutum ne? Me ya yi zafi? Malamai bai da haƙuri, domin alkawarin da Allah ya da shi kada ya bauta shi dan malam bai bi ba. Alam ahadi ilaikum ya bani adam Allah ta abudun me shaitan. Wallahi tallahi wannan alkawarin bai cika shi ba, ya warware alkawarin, yanzu shaitan yake bautawa. Da haka shi kullum ka kalli rayuwarsa sai ya ce wai ba a fahimce shi ba. Akara makallawa, in kai mutumin kirki ne an fahimce ka. Duk mutumin da ka gana yawo ya ci wai al'umma ce ba su mai fahimce shi ba, malam baka da kirki ne. Idan kai mutumin kirki ne, al'umma za su fahimce ka kai mutumin kirki ne. Domin daga lokacin da ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wallahi tasirin kalimatu shahada sai ya bayyana a gabanka. Duk wanda ya mu'amala da kai sai ya ga tasirin kalimatu la ilaha illallah tare da kai. Ya za a ce ba a fahimce ka ba? Ba ta in mutum ya baka amana ba za ka ci ba, ai dole ce da kai mutumin kirki ne. Idan ka faɗi magana gaskiya za ka faɗa. Idan aka yi mu'amala da kai sai an wanye lafiya. Amma a ce duk wayannan babu wanda ya samu kan nan ka zo ka ce al'umma ce ba su fahimce ka ba, malam sun fahimce ka, mugun mutum ne kai. To kuma idan kana mugun mutum, wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Ɗabi'unka munana ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaqi. Wallahi abin da aka aiko ni kenan da shi shine in cika kyawawan ɗabi'u. Shine duk inda kake musulmi a ga wannan kyakkyawan ɗabi'un shine a taƙawa mai hahuna. Idan taƙawa tana zuciyarka dole gabbai su ansa. Idan gabbai ba su ansa ba, alama ne na cewa babu taƙawa mai a wannan zuciya. Daga lokacin da zuciyarka akwai tsoron Allah, duk wanda ya mu'amala da kai sai ya ce wani mutum arziki ne. To shi sa daga lokacin da ɗan adam ya mutu, manzon Allah sama yake cewar yaban da mutane suka yi masa tana tabbata. An wuce da gawa, manzon Allah yana tsaye, sai sahabbai suka yi faɗi magana kyawawa kan wannan gawar. Manzon Allah ya ce wajaba, ta tabbata. Sai kuma aka wuce da wata gawa, sai mutane suka fara faɗin magana munana a kanta. To wani Allah sarki wani, to shi kenan. Sai ce wajabat, ita ma ta tabbata. To a kenan ita al'umma ita ce madubi na mutum. Idan mutumin kirki ne, al'umma za a san ka mutumin kirki ne. Wallahi idan kana raye baka mutu ba, in dai mutumin kirki ne kai, ko sadaka kake yi bayan ka mutu sai al'umma sun gane cewar ashe kana sadaka da ba su san kana yin ta ba. Domin sai kaga sadaka ta yanke, sai a ce a'a, mutuwar wane fa tun da ya mutu akwai wani abu da ake na alheri yanzu an daina yin sa. Ci Allah sarki wane ne. Dan adam mutumin kirki dole al'umma su yabe ka akan nagartarka. Amma ka gane akwai hasada, akwai gaba, akwai ƙiyayya. Idan aka ƙi ka akan hasada tana filin Allah ne. Idan mutum ya ƙi ka kan gaba tana filin Allah ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu irin kalmomi da ba a jefa masa. Ai sahabbai sun rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafirai sun jefe su da kalmomi. Manzon Allah sun ce mai sihiri ne, manzon Allah ma sun ce majnun ne, sun ce mu'allamin majnun ne ma. Sun faɗi kalmomi iri-iri akan manzon Allah, amma kuma sun ce al'amin ne.
Duk mutumin da yake da abin da zai aje, in baya so a sace masa a cuce shi, bayan ya gama zagin manzan Allah da rana, Allah ya sauke, da daddare sai ya je ya samu manzan Allah a lungu, sai ya ce, ya Rasulullah, dalla ka dan aje min wannan. Na san in ba kai ba, in dai na ba wa'annan mutanen cuta ta za su yi, amma kai ba za ka cuce ni ba saboda kai mutumin kirki. To ashe kenan idan kana nagarta, duk yanda ɗan adam yake gaba da kai, wallahi a zuciyarsa ya san kai mutumin kirki ne. Wataran sai ya yi subur da baka, wallahi sai ya ambaci alherinka. To allazina yanquduna ahadallah min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala. Wayannan mutane duk abin da Allah ya ce a sada shi, wallahi sun yanke shi, inji Allah. Duk abin da Allah ya ce a hada, sun karya, su rugurguza shi. Zumunci su rusa shi. A sada zuciya da ƙaunar Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da bauta wa Allah shi kaɗai, sun yanka, sun raba tsakani. Ba ruwansu, kai ka ce malam ba mutane ba ne. Duk wani abu da kake ganin Allah ya ce a sada, malam sun yanke ta. Shi ne sai ka riƙa kallon mutum ga to shi kuma wannan mutum wai mai matsalarsa a duniyar nan. Wani lokacin sai ka kalli mutum ka rinka tosaya masa saboda bai da halin kirki, bai da wani abu wanda za ka zo ka ce wane na yi wannan abin aiki ne na nagarta, malam babu. Mutumin banza ne, haka yake a rayuwarsa. Malamai, Allah ya sauke. Kuma kun sa ina yake zo ne a duniya ba? Wani ɗan guri ne ɗan ƙanƙani, wata rayuwa ce ‘yar ƙanƙanuwa. Rayuwa ba ta da yawa, duniyar ba ta da yawa. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa yaqta'una ma amara Allahu bihi ayyusala. Wallahi suna yanke duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya umarni da a sada shi. Kun san ƙarshe, wa yufsiduna fil ardi, a doron ƙasa barna suke yi. Wa idza tawalla sa'a fil ardi li yufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasal wallahu ya la yuhibbul mai fasad. Shi duk inda kaga shi kawai mabarnaci. Duk wani abin da za a ci wannan barna ce, wallahi yana ciki. Kenan babu abin da yake sai barna. Menene ake kira barna? Ya kamata mutane su gane. Wato babu abin da yake zama barna a shari'a irin ɗan adam ya yi fito na fito da Ubangiji. Domin Allah ya ce kaza haramun ne, kai kuma ka halattawa kanka shi. Malam, ka zama barnaci. Domin babu abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halattawa ɗan adam face wannan abin saboda maslahar ɗan adam ɗin ne. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kada ka sha giya, wallahi kai aka taimakawa. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da kai ka je kai sallah, taimaka maka akai. Idan Allah ya ce kada kai kisan kai, taimaka maka akai. Shi sa aka ce idan kai kisan kan kuma, malam, bala'in da yanzu to ba ga kisan ka abin da ya ja mana ba. Ana ta zubar da jini wanda Allah tabaraka wa ta'ala shi ya halarci mutum, shi ya halarci jinin. Wanda ya zubar da jinin bai san yadda Allah ya halarci jinin ba. Wai shi daɗi yake je yana kashe mutane, wai shi halaka mutane yake, yana karɓar kuɗi. To da kuɗin da me za ka yi da su ba Allah, me za ka yi da su? Ka kashe wannan ka karɓi kuɗi, ka zalunci wancan ka karɓi kuɗi. To da ka karɓa sai kai me, sai ka zama me? Kawai ka zama ɓarnaci baka to me ka zama, me ya faru? Duk abin da kake so ka yi da kuɗin, me aka yi da kuɗi a duniya, me ake yi da ita? Ka sai mota, ka sai gida, ka yi aure, to sai me? Akwai wata rana wanda za ka bar duniyar, kuma ba mamaki ‘ya'yan waɗanda ka halaka za su zo su ma sallar jana'iza. Wata ran za ka bar duniyar, wata ran za a wayi gari babu kai, wata ran labarin ka zai ɓace. Iya abin da za a tuna zaluncinka.
Saboda mai ka zo duniya barna kawai kake. Shi Allah baya son barna, baya son barna, Allah baya son mabarnata. Ka gyara kanka, ka gyara mu'amalarka a duniya, ka jira ka ga abin da Allah zai ma. Allah baya saba alƙawarinsa. Shi Allah la yukhliful mi'ada, idan ya ma alƙawari wallahi sai ya tabbata. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan gurin, yake cewa yufsiduna fil ard, ya ce wa'annan mutanen barna suke yi a doron ƙasa, in ji Allah. Mabarnata ne. Allah ce ula'ika lahumul la'ana. Kun ga wa'annan mutanen, Allah ya ce Allah ya tsine musu. Ba daɗi ba. Kun san me ake kira Allah ya tsine a mutum? Shine yanzu Allah ya ma katangan ƙarfe da rahama. Da kai da rahama an maka katangar me? Ƙarfe. Babu kai babu rahamar Allah. Kenan babu kai babu tausayi, Allah ba zai tausaya ma ba. Kuma Allah nan shi ya halicce ka, ranka yana hannunsa, ran da yake so ka mutu kawai za ka mutu ne. Kuma idan ka mutu za ka koma gare shi. Idan bindiga kake riƙe da ita kake halaka mutane, ran tashin kiyama malam za ka tashi ba bindigar a hannunka. Idan mulki ne za ka tashi ran tashin kiyama, Allah zai ce limanil mulkin me yau, yau wa yake da mulki? In ka isa kai magana. Babu abin da za ka iya yi. Idan dukiya ce kake da shi, wallahi ranar tashin kiyama za ka tashi ba ka da naira ɗaya. Idan ƙarfi kake ji da shi, za ka tashi ba gaban mala'iku waye kai? Adama ba su da ƙarfi? Wa amma adu fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa aw lam yaru anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhaduna. Adawa cewa suka wafi su ƙarfi saboda sun gansu maka maka. Wani lokacin ɗan adam ya ga shi yake da kaza, shi yake da kaza, sai yake kallon ya fi kowa. Amma ƙarshen ta mai Allah yi? Iska aka aiko musu, tanzi'un nasa ka annahum a ajazu nakhlin me munqa'ir. Aka dinga iska ce take fincike su tana yarwa, aka yi rugurugu da su ka allam ya gano fiha, kai ka ce ba su ma rayu a cikinta ba. Za ka zo gidansu sai ka tarar ba su ma taɓa rayuwa a unguwar ba, kai ka ce ba a ma taɓa yin adawan ba. Allah ce to me akwai abin da suka manta? Allah da ya halicce su huwa ashaddu minhum quwwa, ya fi su ƙarfi ai. Idan da cin zali ko kuma in ka fi ƙarfin mutum so ake ci kuma ka danne shi ka cutar da shi, to ai Allah ya fi ka ƙarfi kuma ya ƙyale ka. Dan ya zama maka izina, kai ma in ka fi wani ƙarfi jarabawa ce. Da haka dan ka riƙe makami ka zo ka samu al'umma su ba sa riƙe da makami, sai ka sa su a gaba kai ta halaka su. Ana ziga ka, kana faɗin maganganu, malam mala'iku suna kallon ka, Allah a sama yana kallon ka, ga bawa na na barna a doron ƙasa, ana tsine maka albarka, kai kuma kana karɓar wasu 'yan kwabbai takardu na banza waɗanda ba abin da za su iya ranar tashi alƙiyama, ka sa su aljuwunka kana cewa ka samu kuɗi. Ka zo ta barna a doron ƙasa. To Allah ya ce Allah ya tsine masa albarka. Shaɗan shi ma Allah ya tsine masa albarka. Allah ya ce iyada una min dunillahi illa inasa wa iyada una illa shaytanan murida. Mai Allah ya ce la'anahu Allah, Allah ya tsine masa albarka. Allah ya tsine wa shaiɗan malam. Yau shaiɗan yana ta gwagwarmayarsa ya kalaka mutane, amma tsinanne ne. To kai kuma yanzu a ce kai tsinanne ne, Allah ya sauke, bi ma'ana Allah ya kwashe ma albarka, Allah ya raba ka da rahama. Malam wannan abun so ne tsakani da Allah a ce Allah ya kwashe ma albarka, ya raba ka da rahama, ya tsine maka. Ko wani dattijo ne ya tsine maka, ya kamata ka rinka mafarki. Amma zuwa ce Allah ne ya tsine ma, to Allah tabaraka wa ta'ala Sai yake faɗa mana game da mulki, ya ce ula'ika lahumul la'ana, wa'annan akwai tsinuwa a kansu. To idan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya tsiniya mutum, to fa inda lahu ma'ishatan banka, rayuwarsa a nan duniya wallahi kunci za ta yi, inji Allah. Wallahi za ka kalle shi malam yana cikin kuncin rayuwa, duk dukiyar da ya tara, duk ƙarfin da yake da shi, duk mulkin da yake da shi, duk abin da yake tunƙaho da shi, za ku samu rayuwarsa tana cikin kunci. Duniyar ba daɗi gurinsa, duniyar babu daɗi malam. Haka zai ta rayuwa, ana kallonsa, ana tawaye shi, rayuwar tana tafiya a hankali. Inna rabbaka labil me mirsad, Ubangiji na nan madakata, ana jiran shi, ana zuƙo shi a hankali yana tahowa. Wataran kawai sai ya fahimci innahum yarawnahu me ba'ida wa narahu me qariba. Wallahi ya ɗauka yayi zurfi, sai ya tadda shi gaban Ubangiji lokaci yayi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama shi, yanzu ya zo hannun Ubangiji. Lokaci guda ya mutu ya faɗi, kowace al'umma sun dare. Waɗanda da suke tururuwa zuwa gurinsa yanzu ba sa so ba ambaci sunansa. Kuma wallahi dan ka mutu ba ana nufin ka ƙare ba, a'a, duniyan nan ka bari. Wallahi za ka rayu a wuta, ko kuma kai wata rayuwa a wutar jahannama, ko kuma kai rayuwa a aljanna. Rayuwar wuta sun malaya mutu fi hawa la ya haya ne, babu mutuwa babu kuma rayuwa. Allah ce wala hum su'ud dar, wa'annan mutane akwai sakamakon da suke da shi na mummunan gida. Wa ya kira gidan mummuna? Allah. Allah ne ce wannan gidan nasu mummuna ne, wato gidan bai ba. Kun ga ci aka ce fa ni'ima uquba dar, nan kuma sai aka ce wala hum me su'ud dar. Allah ce gidan nasu wato gida ne mummuna, bala'i ne a cikin gidan, tashin hankali ne da fituntunu, gidan duhu ne da tashin hankali, gidan azaba ce wacce ba ta karewa, gida ce da mutuwa za ta zuwa mutum min kulli makanin, amma wa ma huwa mai bi mayyit, wallahi ba zai mutu ba. Yana kallon mutuwar, wallahi bai isa ya mutu ba. Bala'i yake kallo kuma bala'in ba zai kare ba. Kishi zai ji kuma wallahi ba zai samu abin da zai warware masa kishinsa ba. Yunwa zai ji, babu abin da zai warware masa yunwarsa. Kuma sai ya ci abinci na zaƙumi, sai ya sha ruwa kalmuhuli ya gili fil bu'uni, sai ya shiga cikin bala'i wanda wallahi kuka da bala'i da hayagaga wallahi ba zai sa Allah ya tosaya masa ba. Domin me? Allah ya tsine masa albarka. Allah ka cece mu. Anan za mu dakata shirin tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati, ya kai mu gobe kenan ko, za mu tashi aya ta 26 daidai, inda Allah yake mana bayani akan yadda yake shimfiɗa arziki da sauransu. Allah mana jagoranci.
Wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Mun zo ne daga Sakkwato mu huɗu, kuma ba don komai ba saboda soyayyarka, don Allah ka yi mana addu'a, mun gode.
To na farko dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaunace ku. Idan aka ce mutum ya ce, an ce in kana son mutum ka faɗa masa, kai kuma ka ce ahabbaka Allahu allazi ahbabtani fihi. Allah da kake son sa dan ni, Allah ya ƙaunace ka. Akwai daɗi kalmar mutum ya ce na ƙaunar ka. Ina roƙa muku Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya muku buƙatunku. Ina roƙa muku Allah ya yi wa tafiyar taku albarka. Lokacin da za ku koma Allah ya muku albarka. Allah Ubangiji ya yi ba ku rayuwa mai kyau. Allah ya muku buɗe a duniya na arziki. Allah ya ba ku tsawon rai da kwanciyar hankali. Allah ya yi muku fitintunu, ya biya muku bukatunku. Abinda za ku ce wayo Allah ya ɗauke muku shi. Abinda za ku ce alhamdulillahi Allah ya kawo muku. Allah ya ji kan iyaye waɗanda suke raye da wanda suka mutu. Allah Ubangiji ya muku jagoranci. Rayuwarku Allah ya mata albarka. Ni kuma na gode. Jazakumullahu bi khair.
Wannan ya ce malam Allah ya saka da aljanna. An hana yi ma wanda ba musulmi ba sallama don suna yin izgilanci. Yanzu idan wanda ba musulmi ba yi maka sallama mai kyau, za ka amsa?
Bari in fito muku da hadisin don mutane su fahimta. Aisha ce radiyallahu anha, wani Bayahudi ya zo ya Annabi sallama.
To sai manzon Allah zai kafin ya mai da sallama, ita Aisha sai ta mayar, ta ce wa alaikumus samu wal la'ana da sauransu, domin shi ba Yahudan na jin Larabci. To maimakon ya ce assalam sai ya amfani da sam, assalamu alaikum. Ita kuma assam bi ma'ana almaut, mutuwa. Ita kuma Aisha ta ji abin mai daidai, shi yasa ta ce kai ma mutuwar a kanka da tsinuwa. Ka san mace, ita ba ta maida masa martani. To sai manzala ya ce a'a, ba haka ba ne. Duk mutumin da ya miki sallama, in waɗanda suka ke ce kai ma wa alaikum, bi ma'ana abin da ka roƙa min kai ma na roƙa maka baka. Domin ba ka iya bambance me ya faɗa, sallamar yake ma ko kuma ya amfani da kalmar me samu ci, domin wa'yancan suna jin Larabci. To shi yasa Abdullahi ibn Abbas yake cewa da Fir'auna zai taso ya ce da shi assalamu alaikum, zan ƙara ce da shi ma wa alaikum, zan mai da masa sallama. To da haka kalmar wa alaikum ita ma mayar da sallama ce daidai da daidai. An gane me nake nufi? Da haka idan da gasken ce ma ya assalamu alaikum, to kai ma ansar da ka bashi kana nufin kai ma assalamu alaikum, wa alaikum assalam ka faɗa, shine ka ce kai ma wa alaikum ɗin. Amma abin da ya faru shi ne manzon ke ce la tabda ul yahudu wala nasara bis salami, ba a fara yi musu sallama ku wannan ma'arufiya ce, ba za ka gan shi ba ka fara shi da shi assalamu alaikum. Amma idan da gasken ce ma yayi kai ma assalamu me alaikum, kuma ka ji shi ya faɗa da me da kyau, sai ka ce da shi wa alaikum, kana nufin dai wannan sallama dai da ya ma ita ka maida masa. Shi yasa ba cewa aka yi ka ce amin ba, ba haka manzon Allah ya ce ba. Domin abin da Qur'ani ya zo da shi shine wa idza huyitum me bi tahiyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Idan aka gaida kai ka mayar da ita ko kuma ka maida wadda tafi ta kyawu. To kenan duk wanda ya ma gaisuwa ko ka mayar da ita ko ka mayar da wadda ta fita me kyau. Amma ba a ce wai amma gaisuwa ba za ka mayar ba. Shi yasa mutum ya ce da kai assalamu alaikum dan ba yahude ne ko kirista ne, sai ka ce amin, ba ka mayar ba. Amma umarnin da aka yi shi ne tun da sallama aka ma kai ma ka mai ka mayar, sai ka ce wa alaikum. Wannan wa alaikum din kana nufin kai ma abin da ka roƙa min na roƙa maka ita. Ina fata an fahimta. Wallahu a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara basira amin. Malam, ina so a ƙara wayar mana da kai akan sallar nafila bayan la'asar.
Ba a yi, shi ya fi sauƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata sallah bayan la'asar har sai rana ta faɗi. Ban ce da ku tun da an samu manzon Allah sallama ya yi, amma dai ya faɗa ramuwa ya yi kamar yadda ya zo a cikin ɗakin Ummu Salama, wannan wani aba ce mai zaman kanta. Amma dai hadisi ya zo ƙarara ba a yin sallah ta nafila bayan la'asar sai rana ta me, sai dai sallolin da suke da sababa. Akwai salloti wanda yake zawatal asbab ne, misali kamar salatar dawaf, raka'atar dawaf. Idan kai dawafi bayan la'asar za ka yi me raka'o'in nan guda biyu, don su ba su da alaka da lokaci, suna da alaka da sababin. Kenan ana wannan sallan ne kawai saboda an yi me dawafi. Tahiyatul masjid wasu na kallon babu laifi, ko da bayan la'asar ne ka shiga masallaci, ita kuma sababin shiga masallaci kafin ka zauna shine za ka yi tahiyatul me masjid. Haka ko bayan la'asar wasu malaman fa suka ce za ka yi, wasu kuma suka ce ba za ka yi ba. Ina fata an fahimta. Binne matacce da kuma yi masa sallah ta me ta gawa, shi ma za a yi wannan sallah ko da bayan sallar me la'asar ce. Amma haka kawai ka ƙirƙiri nafila bayan la'asar ba za ka yi ba. Haka kuma idan ka tuna fa'ita, kana zaune bayan kayi sallar la'asar sai ka tuna subhanallahi fa ashe ban yi azahar ba ta rana kaza, an gane, ko ban yi magariba ba ta lokaci kaza, ko ban yi isha ba, sai ka tuna hadisin manzon Allah, man nama an salati aw nasiha falyusalliha idza zakaraha fa inna zalika waqtuha. Duk mutumin da ya bacci bai sallah ba ko kuma ya manta ta, to ya sallace ta yayin da ya tuna, yana tuna ta ya sallace ta, fa inna zalika waqtuha, lokacin da ka tuna ta shine lokacin ta. To idan ka tuna fa'ita bayan sallar la'asar zaka sallace ta. Ina fata an fahimta. Amma ka kirkiri nafila, a'a, manzon Allah ya hani. Allah ya samu gani.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya da tsawon kwana.
Amin, amin.
Tambaya na shine
Shi mai jan baki ba.
Bai sa shi a nan.
To ka sa shi.
Da Alaramma.
Yawwa.
Malam Wano ya ce tambaya na shine banda ɗan luwaɗi, suwaye aka ce ba za su shiga aljanna ba, ko kuma meye hukuncin ɗan luwaɗi da kuma makomar shi idan ya mutu bai daina ba?
To ni ban ji inda aka ce ɗan luwaɗi ba zai shiga aljanna ba, ban ji ba. Wanda aka ce ƙarara ba zai shiga aljanna ba shine wanda ya mutu yana shirka. Amma duk wani zunubi Allah ya ce zai iya mi yafewa. Kaga bai kamata mu shiga tsakanin bawa da Allah ba. Amma luwaɗi zunubi ne mai muni wallahi, domin a kanta Allah ya halaka al'umma. To haka duk mutumin da yake luwaɗi ya rungumi wani zunubi mai munin gaske, wanda duk da Allah ya halatta wa ɗan adam matarsa, amma ya haramta ya luwaɗi da ita. Kuma an ce nisa'u kuma harsun lakum ko fa'atu harsakum bi anna shi'tu, amma sai aka ce anna bi ma'ana min aina, ba kaifa shi'tum ba. Kenan labudda ka sadu da ita ta hanyar da Allah ya ce ka sadu da ita. Ba a saduwa da mace ta dubara haramun, ba a yin luwaɗa haramun. Amma ba na cewa wane dan yayi kaza ba zai shiga mai aljanna ba, ban san wani abu kuma da yake tsakaninsa da shi da wa ubangijinsa ba. Amma in mutum ya mutu yana shirka, Qur'ani ya ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya kafarta ayi shirka da shi, amma duk abin da ba shirka ba Allah yana gafartawa ga wanda Allah ya me ya so. Har ma yake cewa man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Idan ka shirka to Allah ya haramta ma shiga aljanna. Luwaɗin mummunan zunubi ne, kuma yana ɗauke da mummunan hukunci a duniya. Kuma bayan wannan ma abun kunya ne. In ka ga ɗan luwaɗi sai ka ganin to shi kuma wannan mai matsalarsa abun kunya ne, wani irin zunubi ne mai tattare da kunya da wulaƙanci. Ya za a dubi 'ya'yanka ba ɗanka a zo a ce da kai babanka ɗan luwaɗi, malam, abun ba daɗi. Tun haka zunubi ne babba. Annabin Allah ya zo su kutunta guda yana ta bayani akan luwaɗi. Da haka malamai mu guji wannan, ba ta yi ba malam. Amma ba na iya raba mutum da aljanna, ba kuma na iya shigar da kai cikinta. Amma zan faɗa maka abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce. Ina fata an fahimta. Haka idan ka tuba daga kowane irin zunubi ne, Allah zai gafarta maka kuma zai shigar da kai aljanna. Idan ka mutu da zunubi kuma ya kasance zunubin ba shirka ba ce, kuma kai musulmi ne, in Allah ya ga dama zai shigar da kai aljanna akan wani aiki, in kuma ya ga dama ya shigar da kai mai wuta. Wannan zaɓin na Allah ne ba na ba ne. Ni ma ta kaina nake. Ina fata an fahimta. Allah mana jagoranci.
Malam, wannan kalmar na liman ya sha ɗin.
Ga wanda Allah ya so, ga wanda ya so.
Sai ya ga
Sai ya ga dama, sai ya ga dama. Amma akwai wanda Allah ya ce in kai zan shigar da kai aljanna ɗin. An gane? Amma ya ce sai ya ga dama, kana ƙarƙashin mashi'a kawai ya zaɓa to, amma in ba kai shirkan ba ya ce komai.
Wannan ya ce Allah shi gafarta malam, ya maimaita kusan sau uku, Allah shi gafarta.
Amin, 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 amin.
Me hukuncin mutumin da baya yawaita yin azumi amma yana salloli biyar kullum kullum? Na gode Allah.
Wani azumi ne ba yawaita? Na nafila ne?
To bai ayyana wacce ce yake.
To in dai azumin nafiloli ne, ai ba dole ba ne a kansa. Da haka za ka iya samun wani mutum Allah ya masa buɗi yana yawan salloli na nafila amma baya iya mai azumi na nafiloli. Wani za ka samu shi kuma yana da ƙoƙarin karantarwa amma bai da ƙoƙarin ciyarwa. Wani da ƙoƙarin ciyarwa bai da ƙoƙarin yin azumi da sallah na nafila. Amma dai azumin wannan na Ramadana shi kuma wajibi ne. Wai kana sallah baka azumi, malam, ka tambaye kanka yanda sallah ta wajaba a kanka haka shi ma azumin ya me ya wajaba a kanka. Da haka kowanne ya wajaba a kanka, kuma idan baka yi azumi ba shi ma yana iya jawowa Allah ya ƙona ka, ka shiga cikin wannan su'udar da muka yi magana a kanta. Ina fata an fahimta. To amma shi buɗin aiki zaka tarar kowa da irin aikin da Allah Ubangiji ya buɗa ya bashi. Ba ana nufin kowane aiki zaka iya yi ba.
Amma dai ka samu wani abu wanda kai ka iya shi sosai a musulunci kana yi. Idan ciyarwa ne, ya ce kai kana ciyarwa sosai, an san ka akan ciyarwa. Idan azumi ne kake na nafila, a san ka a yin azumin nafila sosai. An gane me nake nufi? A ce a wani aka wani na da azumin nafila, wani na da salloli na nafila, wani shi kuma yana da zumunci. An gane? A ce dai kana da wani abu a cikin sauran ayyuka na alheri wanda kai kuma ka yi fice a cikinsa. Wannan wani abu ne mai kyau sosai. Ina fata an fahimta. Amma fa da sharaɗi, waɗannan abubuwan da aka gina musulunci a kansu ba a wasa da su, kuma babu ba zaɓi aka baka ba. La ilaha illallah babu zaɓi a cikinta. Azumin watan Ramadana babu zaɓi. Wa man shahida minkum shahara mai falyasum. Kawai malam, in ka ga wata kai azumi, sai dai in ka faɗa cikin mutane guda biyu, maridan au alame safarin, shi ma ba cire ma akai ba, aka ci wasu kwanukan sai ka me, sai ka rama. Wannan kenan. Kan nan hajji, idan Allah ya hore ma ka je aikin hajji, liman istada ilaihi me sabila. Wa'annan ayyuka ne na wajabci a kanka. In kana da dukiya ta kai nisabi na zakka, lalle ka fitar da me zakka, wajibi ne. To bayan wa'annan na wajibi wanda duk musulmi sai ya yi su, to cikin wasu ayyuka kuma daban da ba su ba, ka samu aikin da akalla kai fice a kai, ba wai don ka nuna mutane ba, wanda kai kana yin sa kuma ka tabbata kana yin sa. Allah ya sa mu gani.
Amin. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana masu albarka, amin. Malam, tambaya, ta yaya ake gane Allah yana son bawansa?
Idan kaga bawansa yana yin abin da Allah ya umarce shi yayi. Daga lokacin da kaga bawa yana abin da Allah ya umarce shi yayi, kawai shi kullum akan daidai ne da kuma ƙoƙarin gujewa zunubi, ya nuna Allah na me yana son sa. Amma akwai kuma wani abu da yake biyo soyayyan Allah. Idan Allah na ƙaunarka sosai, kakan yawan samun jarabawa fa. Shi yasa waɗanda suka fi kowa samun jarabawa annabawa ne, domin Allah tabaraka wa ta'ala na ƙaunar su. Za ka riƙa samun yawan jarabawa sosai. Jarabawa za ta zo maka a siga iri-iri. Akwai jarabawa ta alheri, akwai kuma ta shari. Wannan na alheri su ake kai godiya, na shari kuma su ake kai haƙuri. Domin idan Allah na san ɗan adam haka yake masa. Amma in ka ga ɗan adam yana kusanci da Allah kowane lokaci, alama ce na cewar Ubangiji na san sa. Allah ya sa mu gane.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Tambayan shi da ya tafi kihu ne. Muna sallar jam'i sai alolan liman ta warware. Shin yaya ne mamu za su ci gaba da sallar, kuma daga ina za su ɗaura? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ya ce, ina sallah a bayan liman, sannan rafkanuwa ta sami liman a cikin raka'o'i na farko. Cikin rashin sani na, sannan na miƙe bayan sallamar liman ta farko. Shin yaya hukunci na?
Karanta wannan. Wannan na farko yana magana cewa menene? Ya ce suna sallah ce ta jam'i sai alwalar liman ta warware.
Liman alolar shi ta warware.
Liman alwalar ta warware ai zai jawo wani ne, haka muka faɗa a Malikiya ko? Ita muke yi, sai ya jawo wani, sai ya ce to malam ka ja. Idan kuma bai jawo wani ba, suka ce kowa ya cika sallarsa da kansa. Eh, idan liman ba shi ya jawo wani ba, kuma ya kasance shi ya fita da kansa kuma bai jawo wani ba, sai kowa ya ƙarasa ne sallarsa da kansa, kamar inda wasu malamai suka faɗa. Wasu kuma suna kallo a'a, a lokacin a samu wani ya shige gaba, amma dai mafi aula shine liman zai jawo wani ya ce ya shigo mai gaba, shi kuma zai ɗora daga inda liman ya tsaya ne. Ina fata an fahimta. Idan liman ya yi karatun Fatiha, shi kenan in ya zo shi kuma ba sai ya yi karatun me Fatiha ba, sai ya ɗora daga inda liman me yake. In ya iya riƙe suran to, in kuma sallah ce ta nafta me ake kira ta sirriya, kaga ai bai da tabbas liman ya karanta me Fatiha, to shi ma idan ya zo kuma shi ya karanta me Fatiha, kan nan sai ya karanta sura daidai gwargwado, sai ya ci gaba da gabatar da me da ita wannan sallah. Wannan kuma ya ce yana sallah ne bayan liman, sannan rafkanuwa ta samu liman a cikin rako'o'i na farko.
Cikin rashin sani na.
Rashin sani na, sannan na miƙe bayan sallamar liman ta farko. Ban gane wannan maganar ba.
In dai na fahimta.
Domin rafkanuwa kamar akwai ba'adiyya akwai ƙabaliya, wace ce ta kama liman? Kaga idan ƙabaliya ce ta kama liman, yauwa.
Sallame ba.
Idan kuma ba'adiyya ce ta kama liman, to kaga abin nan.
Nan ne za a iya samun irin
To ni ban ma gane ba gaskiya tambayar ka, ina kallon malam da ya ƙara rubuta to sosai zai fi mana alheri.
shi ma wannan tambayar.
Dalla ya ƙara rubuta ta sosai sai mu fahimci Ina ya dosa a cikinta.
Ya ce assalamu alaikum, Allah ya taimaki malam, Allah ya taimaki malam.
Amin.
Ni amin.
Amin.
Dan Allah malam, idan mutum ya samu raka'a ɗaya a sallar magariba ko isha, ya zai yi? Shin zai ranka ne, zai ranka ko cikawa zai yi?
Kamar na yi wannan ansar jiya ko? Na ba da ansar na jiya, Allah a wuce ta.
Sai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan Allah ya ƙara wa malam lafiya, ya biya da gidan aljanna. Tambaya ta ita ce malam, mahaifinmu da mahaifiyarmu sun rasu, shine nake so in san yaya ya kamata mu raba gadonsu. Yanzu dai babban yayanmu shi yake raba na mahaifinmu, na mahaifiyarmu, kuma babbar yarmu take rabawa. Hakan ya yi daidai?
Ya yi daidai mana, tun da har za su iya rabawa ɗin. Amma abin da za a duba shi ne sun raba shi a bisa ƙa'ida na me? Na shari'a ko kuma a'a. Ina fata an fahimta. Da haka abin da ya kamata ka yi, ka faɗa mana ya suka raba don mu ga ya dace da me? Da shari'a ko bai dace ba. Kada yanzu kawai mu zo mu ce da kai ga yanda za a yi, sai ka je ka rugurguze su ka lokaci kai baka yadda ba. Amma suna da dama su raba wannan mai gadan, babu komai, su raba tsakanin ku tunda kun ce babban wanku da kuma babban mai yayar ku. Wa'annan suna da wani mulki. In duk mutum ya taso a ƙasar Hausa da kuma ma kai na Najeriya ma, ana mutunta babban mai wa, ana kuma mutunta babbar mai yaya. Idan babu iyaye ma aka ɗauke su kamar matsayi na me? Na iyaye. To kuma sun raba gada. Domin idan kana magana rabon gado, sai an duba waye da waye suke da wannan mai gada. Dole shi a ƙa'ida ta rabon gado ba wai kawai mahaifanka sun mutu ba, da suka mutu ku nawa ne? Ɗaya kenan. Waye a cikinku suna da iyaye su ma akwai kakanni? Ina fata an fahimta. Suna da kakanni, to in ba su da shi, ‘ya'ya mata ne ku, maza ne ku, ya yanayin? Sai a lissafo mana komai da komai. Amma bayan an tambaye wancan ya faɗi ya raba gadon, kai ma ka faɗi yadda aka raba gadon, sai mu ji. Idan ya yi daidai sai mu ce ya daidai insha Allah.
Shi wannan na ƙarshe ce assalamu alaikum malam, ina fatan alheri dukkanmu, Allah ya datar da mu, ya sa aljanna da rahamarsa, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ina son magana da kai dan Allah. Sai ya sa lambar wayar shi.
In an tashi ya zo ya same ni. In an tashi bayan minti, kada ka wuce minti 5, ka same ni a cikin ofis. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.